Littafi Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 19. Bayan sun gama gaisawa ne ɗaya daga cikinsu, wadda shine babban su, ce, "Mr. Dr. Walid Wambai, na san baka san fiskokinmu ba, mun zo ne daga Ministry of Women Affairs and Social Development da Ministry ta turo mu domin mu rufe wannan gidan marayun sakamakon abubuwan da aka tabbatar da ana aikatawa marasa kyau a cikin gidan nan." Wani irin mugun faɗuwa gaban Walid ya, amma a haka ya dake ci gaba da sauraron mutumin nan. "Sannan an ba mu oda akan mu fitar da duk marayun da suke gidan nan da nakasassu duka, a kai su wurin da za su tsira. Beta, kana da minti 30 domin ka ɗauki wani abu important naka, personal document ɗinka, domin ka tafi da naka kaɗai. Anything da duk abin da kuma ya kasance na gidan marayun nan ne, to ba za ka tafi da shi ba." Mutumin ya yi magana tare da ƙara gyara zaman agogon hannun shi yana dubawa. "Nan da minti 30, lokaci ya rage maka, Walid." Mutuwar zaune ya yi saboda ya kasa ma tantance duk abin da yake faɗa. Wai za a rufe masa gidan marayunsa, yaran shi zuwa wani gidan marayu daban, an bashi minti 30? Me ke nufi? Me ake nufi? Mafarki ne ko me? Babu sanarwa, nothing, nothing, kawai dai ya ga mutane kamar daga sama. Ya ji wani irin yanayi shiru. Ya ɗauki kyakkyawan mintuna 10 a haka kafin ya sauke ajiyar zuciya, inda zufa ya fara furto mishi. A hankali ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani ƙarfi ne ya zo masa, hakan yasa ya ce, "A bisa wani dalili kenan za a rufe gidan marayun nan, sannan kuma a tattara marayun da kuma nakasassun zuwa wani wuri? Sa, me kake cewa ne? Seriously, na kasa fahimtar ka." Gyaran murya mutumin ya ce, "Well, Mr. Walid, akwai bayanai da yawa cewa a cikin wannan abin ɗin, cikin hukunci daga sama haka, akwai abubuwa da yake bayani, da ake bayani wadda mata na fuskanta na lamarin fyaɗe." Wani irin zabura Walid ya miƙe tsaye yana kallon mutumin, ya ci gaba da bayani, "Raping a nan gidan? Eh, kai ake zargi ka yi raping na yaran mata guda takwas a gidan nan, because ka gansu helpless, kai ne komai nasu, shi yasa ma kake taking advantage of ƙananan yara, sannan kuma kana abubuwan da ba haka ba, kana sai da yara, ana fidda su daga nan ƙasan zuwa wani ƙasa, sai kuma ka daina faɗa mana, ba mu account of any new member ɗin da aka samu a gidan marayun nan. Duk wanda ya zo baka ci gaba da mana bayani ba, ana ba da su, kana sayar da yara haka zo haka, kuma ana ba ma yaran nan baƙar wuya and many more waɗansu ba a san da su ba. Gwamnati ta ba da order immediately a rufe wannan gidan marayun, sannan kuma duk yaran da suke nan a tafi da su wani gidan marayu. Wannan shine abin da aka ba mu order for proper investigation." Alhamdulillah, Duniya Biyu Mabambanta kenan, kashi na 19, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. Kun ji dai ta inda kuma lamari ya sake juyo wa Dr. Walid. To, mu je dai zuwa don jin yadda za ta kasance. Ya kasa kallon mutumin kuma ya kasa yadda da cewa wai an zo za a rufe gidan marayun shi ne, wadda ya kasance nashi ne, mallakin shi ne. This is the only thing ɗin da yake wa mahaifin shi domin ladan ya kai gare shi. Ta yaya za a yi wannan yanayi kuma a gidan marayun shi a kai yaran nan zuwa wani gida? No, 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 this is not happening to him. Dan Allah. Wani irin rawa ƙirjin shi yake, da ƙyar ya daure ya matsar da kanshi, ya nitsar da kanshi kai, sannan ya ce, "You can just come to my gidan marayu na ku yi accusing ɗina akan abubuwan da ban san da su ba for no evidence on that. Wannan basic ya kamata mu san yadda abin yake." Ya yi magana a hankali haɗi da komawa kujeran shi, saboda ƙafafuwan shi da suka soma rawa sun kasa ɗaukan shi. Murmushi dukansu suka yi tare lokaci guda suka kalli Walid. Miƙa hannu babban sai ya karɓi wani fayil ɗin da ke hannun wani na kusa da shi, ya miƙa wa Walid fayil tare da cewa, "Za ka iya dubawa, za ka ga hotonka da abubuwan da yake tafiya ba tare da yaran gidan marayun nan sun samu abin da ya kamata ba, sai dai in musu kake buƙata. Idan hakan ne kuma zan haka za a kira yaran nan. Yanzu haka yaran ba sa gidan marayun nan." Da sauri Walid ya kalli hotunan, bai san lokacin da aka ɗauke su ba. Hawaye ne suka zubo masa, da sauri ya shanye hawayen ya ce, "Wa'yannan baturan nan da ka gani are my friends, mun yi makaranta da su a UK.
Anytime da suka zo Najeriya for vacation ne ko kuma business, idan suka zo shine kawai ke kawo su wajena. An kuma pay a visit zuwa gidan marayuna suke kawo ziyara. Wannan yaro da kake gani, he call Hamis, ya riga ya mutu saboda ciwon sikila. Ina da fayil ɗin shi da kuma everything, mun riga mun yi komai. Batun sai da yara ƙarya ne. Murmushi mutumin ya ciro wayar shi daga aljihun shi na gaban rigan suit ɗin shi, ya ɗan yi danne danne, sannan ya yi playing na bidiyo wai na voice note inda Walid ke ce ma Arham ranar akan ba zai faɗa wa government zancen Widad ba. Daidai iya nan maganan ta tsaya. Mutumin ya ce, "Wannan shine hujjan da ya tabbatar mana da cewar ana kawo yara gidan nan baka sanarwa gwamnati su. Ina kake kai su? Kana so ka yi denying cewa wannan ba muryarka ba ne? Don muryarka ne. So don haka mu je next." Mutumin ya sa ya sake masa playing na wani voice inda yara ke kuka suna cewa Walid ya yi raping ɗinsu bayan ya musu dukan bala'i. Wata hadda cewa allura ya mata, ya cire kayan shi ya hau kanta. At this point sai da hawaye ya zubo masa, da sauri ya ajiye hannun shi kan tebur saboda hannun shi da suke rawa. A hankali ya miƙa hannayen shi da ke rawa ya ɗauki fayil ɗin nan sosai, kamar zai faɗo tsabagen yadda hannun shi ke rawa ya kubucewa fayil ɗin kawai yayi kan teburin, ya sa hannunsa da suke nan a tsaye. Babban su ya ce, "We don't have all day. Muna da hujjoji da ya kamata, saboda haka kar ka ɓata mana lokaci. Za mu je waje, ka kira security duka da yaran gidan nan duka, dole a tafi da su. Babu abin da ya za a yi da ya wuce haka." Yana magana suka buɗe kofan ofishin suka fito. Ganin sun fito ba su gan shi ba ne yasa ɗaya daga cikin su ya dawo ofishin ya tarar da shi zaune kamar yadda suka fita suka bar shi. Hakan ya sa Mr. Walid ya ce, "Mr. Walid, kai fa muke jira. Stand up, ka yi abin da muke buƙata. We need to confirm a wannan case ɗin nan na raping da ake magana don mu tabbatar da mun duba saura many more." Mutuwar zaune Walid ya yi, bai san lokacin da ya kasance a haka ba. Ya kasa tunani anymore, ya kuma kasa tashi daga kujeran da yake, sai da mutumin ya maimaita magana sannan ya tashi ya bi su. Kai tsaye hostel ɗin mata suka je. A gaban hostel ɗin suka tsaya. Mama Iyami ce ta fito. Idanun Walid da ta gani sun yi ja kawai ya tabbatar mata da akwai matsala. Walid ya ce, "Ki kira duk mutanen da suke wurin nan duka, kowa ya fito." Kawai gyaɗa masa kai kawai ta yi inda ta shige hostel ɗin. Baba ma ne ya zo. Walid ya faɗa masa a fito da kowa da kowa. Kafin ka ce mai an cika filin gidan marayu makil, yara da manya, ana hayaniya. Ga staff masu kula da yara su ma sun fito. Kowa dai ya fito banda security da suke bakin gate da na asibiti. Gyaran murya babban su ya ce, "Good morning, beautiful ladies, young ladies and gentlemen. As you all know, we are the official daga ministry muke, Ministry of Women Affairs and Social Development. An turo mu ne domin mu zo mu yi bincike a nan, domin kuma mu ɗauke ku, mu ɗauki wani investigation a gidan marayun nan. Ku ba mu haɗin kai, kada ku ji tsoro, dukan ku kuna cikin kariya, mu ne za mu kula da ku. Mun samu information ne da kuma bayanai, labari ya iso mana ministry ɗinmu akan wasu yaran mata da suke gidan marayun nan, 'yan mata waɗanda Mr. Walid mai gidan marayun nan naku ya nuna musu." Walid da ke tsaye kamar ruwa ya cinye kowa. Mutumin ya ci gaba da cewa, "Ku saurara da kyau, muna buƙatar bayananku. Mun zo ne domin mu ceci rayuwarku, ba za mu zo nan domin mu cutar da ku ba. Duk wadda ke fuskantar matsala yake son taimako ya ɗaga hannunsa domin mu yi identify komai da komai da ke faruwa. Kar ku ji tsoron Mr. Walid, kar ku ji tsoro ko kuma kunyan kowa. Idan kuka ɓoye, ba za ku ɓoye wa Allah ba. Ku ƙaddara mu ma mu ɗin nan mun kawo muku ɗauki ne wadda Allah ya turo muku ɗauki don ku ceci rayukarku. So ladies, ku ɗaga hannayenku duka idan har akwai wadda take fuskantar matsala ko kuma wani abu da Dr. Walid, in har Dr. Walid ya taɓa miki fyaɗe ko kuma ya yi amfani da ke, ki ɗaga hannu domin mu san da ke. Mun tabbatar kin tsira, domin za mu mai da kowa wani gidan marayun da ba za a takura muku ko kuma a cutar da ku ba." Ya yi magana cikin kwanciyar murya. A hankali wata yarinya ta ɗaga hannu mai suna Hassana, ta fashe da kuka, ta duka ƙasa ta rufe fuskanta da hijabi, ta ce, "Doctor ya sha min fyaɗe a ofishin shi yake kira na." Ta fashe da kuka. Wata ma ta ɗaga hannu. ‘Yan mata takwas duka suka hau kuka akan cewa Walid ne ya musu fyaɗe, kowace da kalan labarinta.
Walid neman waje yayi ya zauna, ƙafafunsa sun kasa ɗaukan shi yadda ya ga student sun ɗaga hannu, yaran da yake kula da su baya jin sun ma taɓa zuwa ofishinsa, amma wai suke ɗaga hannu tare da cewar ya musu fyaɗe. Dama haka sharri yake a jikin ɗan adam, abinda baka san hawa ba baka san sauka ba ake yin ta. Tun da ya je a rayuwar shi banda Ilham bai taɓa kwanciya da ya mace ba, amma yau yaran da ya musu komai, wadda yake aiki dare da rana a kansu, yake hana kanshi farin ciki, har su takwas suke cewa ya musu fyaɗe. Ya daure ya yi dariya wadda ya hana kanshi hawaye, ya hana kanshi kuka, ya ɗago kai ya kalli 'yan matan nan da har lokacin sun ƙi su ɗago kansu bare su haɗa ido da shi, kansu na ƙasa. Mama Iyami ne da ta kasa haƙuri, maganan na cinta, ta wani irin ɗaga murya ta ce, "Na rantse da Allah, na rantse da zatin Ubangiji na, wallahi wallahi Walid ba zai taɓa yi wa mace fyaɗe ba. Yaro ne Walid nitsatse da zan iya shaidan shi ko ina." Da sauri mama baba iya baba Mani ma ya ce, "Ku ji tsoron Allah, duk wanda ya yi muku haka bai kamata ba. Ku ji tsoron Allah, wanda ya muku alkhairi bai kamata ku masa sharri ba. Ku tuna akwai ranar gobe kiyama, haƙƙin bawan Allah nan ba zai bar ku ba, zai kama ku. Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani sai dai in shi ya yafe. Me yasa za ku masa sharri?" Kafin su yi magana wani staff guda uku suka ce, "Ko mun taɓa, ko nan mu ma mun taɓa kama shi da wasu ɗalibai a motar shi." Walid ya juya ya kalle su da sauri. Baba Mani da Iyami suka ce, "Wannan ƙarya ne." Hayaniya ne ta katsame a wurin. Mama Iyami ta zuba wa staff ɗin da ya ma Walid sharri, ta shaƙe shi ta ce, "Me yaron nan ya muku da za ku masa wannan sharri a rayuwa? Me ya yi muku haka da kuka masa wannan mummunan ƙazafi?" Waje dai ya rikice da surutu da fushi. Babban mutumin cikin staff ɗin official ya ce, "Ya isa, silent." Suka yi shiru ana kallon su. Ya ce, "Direbobin nan da suka zo na motoci." Kunna motoci suka yi. Mutumin nan ya ce, "Yaran nan baki ɗaya ku wuce ku shiga mota. Ministry ta ba da oda a kai ku wani gidan marayu daban. Staff ɗin nan duk wanda ya biyo su an gama komai, waɗanda kuma are not interested akan tafiya shikenan. Amma dai yaran nan ku wuce, kai kuma ku je ku taho da sauran yaran da suke asibiti nan duka, ko mahaluki ɗaya ba za a bari ba. Za mu kulle gidan marayun nan." A hankali Baba Mani da Mama Iyami suka tsaya bayan Walid. Baba Mani ya ce, "Mu ba butulu ba ne, likita, ka ɗauki wannan matsayin ƙaddara." A hankali Nura ya zo ya tsaya bayan Walid ya ce, "Na yi imani da Allah kuma na yarda da cewa Ubangidana ba zai aikata wannan halin ba da wani abu a ƙasa. Shekara 18 a yadda nake, ina da ‘yancin kaina, ina da ikon na ce ba zan bi ku ba, kuma babu yadda za ku yi da ni. So ina tare da ubangidana wadda ya min komai." Ya yi magana tare da dafa kafaɗun Walid. Shamsiyya da take wurin ta zo a hankali ta ce, "Allah zai saka maka tita. Na zauna a gidan marayunka ɓangaren mata, baka taɓa shigowa ɓangaren mata ba sai da izinin Mama Iyami. Sai ta sanar da mu dokta zai shigo, kowa ya shirya kafin ka shigo." Duk tana tsaye tare da shi. Hassana, Ruƙayya, Farida, Hauwa, Bashira, Laila, Adama, Kabira, Razika, ku ji tsoron Allah. Ɓangare ɗaya muke da ku. Daidai da rana ɗaya ban taɓa ganin yanayin ku ya canza ba, balle har a danganta shi da yi muku fyaɗe. Idan kuka ji kun gaji da nan gidan marayun ne, sai ku tafi, ba wai ku yi ma wannan bawan Allah sharri ba. "Malama, ki mana shiru," babban cikinsu ya daka mata tsawa daidai lokacin da aka taho da Widat kowa cikin asibitin har da su nurse, doctor. Mutumin na ya ce, "Ku saurara, in har ka wuce ko kuma ka kai 18, to kana da daman zaɓi, ko ku bi mu a kai ku wani wuri, ko kuma ku fita ku shiga duniyan da kuka ga dama. As for juniors, wayo Allah, for this, waɗannan ƙanana waɗanda ba su kai 18 ba su ne suke da wannan. So don haka ku je mota." Maganan ya yi musu wani irin yanayi, ya nuna musu marka folon nan da aka buɗe. A hankali suke tafiya suke shiga ga baki ɗaya. Mutumin ya juya ya kalli waɗanda suka dawo, aka dawo daga asibiti, "Ku shiga mota, duk ku kai patient ɗinku mota." Da sauri doctor ya ce, "What happened?" Ya tsaki mutumin ya ja ya kalli wadda ke kusa da shi ya ce, "'Yan asibiti cikin motan nan suna nan." Ya shiga yana kai su. Widad na tsaye tana zaro ido tana kallon kowa don bata taɓa ganin mutane da yawa haka ba. A hankali mutumin nan ya dawo ya zo zai kama hannunta, wani wawan ihu ta saka masa sai da Walid jikin shi ya buga, ƙirjin shi ya buga. Mutanen wajen suka toshe kunnuwansu.
Tsaki mutumin ya ja ya ce, "Are you stupid? Za ki fasa min dodon kunne ne? Mu tafi." Ta maƙe masa kafaɗa, kuka sosai tana ja da baya da kalle-kalle. Cikin fushi Mama Iyami ta ce, "Ita ba za ta bi ku ba, wannan tawa ce kuma ta wuce 18, so don haka a ƙyale ta." Wani irin kallo official ɗin suka yi mata. Ɗaure fuska ta yi ta wuce wurin Widad da ta makale a bango da kuka. A nitse Mama Iyami ta ce, "Ke baturiya, ishiru nan, ga oga can, je ki wajen shi, tunda ke ma baki so ki bi su, ki tsaya a bayan shi." Ta yi magana tare da nuna mata Walid. Bin hannun Mama Iyami ta yi tana kuka, inda ta zo gaban Walid wadda kanshi na ƙasa ya ɗago, da wani irin gudu ta yi wajen shi. Tana zuwa bata yi wata wata ba ta faɗa jikin shi da kuka, tana nuna masa official ɗin nan da hannu. Tun da ya zauna a ƙasa ɗazu ya kasa ko tashi bare ya ɗago kanshi. Yanayin idanun shi da ta gani ne yasa ta tashi daga jikin shi ta leƙa fuskan shi, sai kuma ta fashe da kuka. Duwatsun wajen ta kwasa. Yanayin da yake ciki ne yasa ta gane matsala ne. Waɗanda suka fara haka ta fara harbin su da sauri kawai ta miƙe za ta hurge su. Ta harba na farko, ta ji ya riƙe hannunta, ta juyo. Walid suna haɗa ido ya girgiza mata kai, wadda ya sa ta zubar da duwatsun nan ta fashe da wani irin kuka tana kallon shi. Take aka da 'yan gidan marayun nan duka a Marka Polo aka cika su fam. Waɗanda suka tsaya da Walid a Jos mutane takwas ne: Baba Mani, Mama Iyami, Nura, Shamsiya, sai kuma staff guda biyu, sai Widat da Dr. Ayo. Bacin rai ne kawai ya sa ya shige motar shi ya bar gidan cike da rashin mutunci. Babban su ya zo gaban Walid ya ce, "Waɗannan da suka kasance, mintuna kaɗan ne suka rage maka ka bar gidan nan kai da fadawanka. And mind you, Mr. Walid, you are advised not to leave the country or kuma the state. Za mu iya neman ka at any time." Ganin ko motsi ya kasa har lokacin, Baba Mani da Nura suka kama hannun shi suka miƙar da shi. Da ƙyar Walid ya iya tsayuwa kan kafan shi. Widad sai kallon shi take da kuka, gani take kamar an mishi wani abu ne ko mugayen nan sun masa duka ne. A hankali ya kalli Nura ya ce, "Ka je ofishina ka ɗauko min key mota ta da wani mota da take gareji kaɗai za ku ɗauka." Ya gyaɗa masa kai ya haura, hawaye yana zubo mishi. Babu shiri suka wuce, ya ɗauki abin da zai ɗauka. Dan dariya mutumin nan ya kalli Walid ya ce, "A haka kamar ba za ka iya abin da aka ce ba. Da farko da aka kawo mana case ɗin nan, ni kaina sai da na Musa halinka ba haka ba ne. Lokacin da aka kawo hujja kuwa murmushi kawai ne da za a kira shi da murmushin ciwo." Walid ya sannan a hankali ya ce, "Ina da dai roƙo ɗaya, ba dan ni ba, a kai su gidan marayun da ya dace kuma waɗanda za su lura da su da kyau, domin waɗannan ƙananan yaran nan ne, haka zalika suna kan medical condition." Mutumin ya taɓe baki ya ce, "You don't have to worry about that, saboda gidan marayu yana nan sabo fil za a kai su. In fact, su ne first ɗin da za a zauna, za su fara shiga gidan marayun nan. Jiya jiyan nan aka gama komai da komai nashi. Sunan gidan marayun Arham ɗan Malamai, gidan marayu da nakasassu, wadda wani matashin arziki ya buɗe mai suna Arham Abdallah. Ba Walid kaɗai ba, hatta Nura da zuwansa kenan wajen da su Baba Mani sai da suka ji wani irin yanayi. Take murmushi Walid ya ce, "Idan dai Arham ne mai gidan marayun nan, babu matsala, hankalina ya kwanta, na san waye Arham, yaran za su samu kulawan da ya dace. Allah ya saka." Ya wuce, amma dai ba mu yafe ba, cewar Mama Iyami da ba iya shiru ta ba. Murmushi Walid ya ce, "A gama komai." Ya karɓi key mota daga hannun Nura, sannan ya je gareji ya ɗauko mota ya kwashi duk abubuwan da zai kwasa. "Zan tura maka adireshin da za ku je da su." Da sauri Nura ya tafi ya ɗauko mota ya dawo. A gama komai, aka gama komai, domin Walid na yawan ba su mota. A hankali su Baba Mani da Mama Iyami da ta jona Widad suna kuka. Wani irin tausayin Walid da ta ji ta ce, "Ku shiga mota ku zo, zan biya ku." Baba Mani ne ya fara shiga, ita kuma Iyami ta shiga baya, Shafa ma haka. A hankali juya kalli Widad da ke kuka, ya daure baya so ta sa shi kuka, sannan ya ce, "'Yan da Sabiha." Ta maƙe masa kafaɗa tana kallon shi tana kuka. Limshe ido yayi da ƙarfi sannan ya ce, "Please get in, kar ki sa ni surutu." Yanda ya magana ne ya sa Shafa ta fito, hannunta ta kama tana ƙoƙarin turjewa ta shigar da ita mota, tana ƙwale uban ihu tana kallon Walid suka zauna. Sannan staff ɗin nan suka shiga.
Tsakiyar mota. A hankali Walid ya rufe musu ƙofa, ya ce, "Ku tafi." Nura ya ja mota suka bar wajen ba tare da ya kalli security ba. Ya ɗaga kafan shi ya fara tafiya, ya je inda motar shi take a fake ya shiga. "Oya, oya, oya, you are wasting our time," cewar official. A hankali ya ɗauki kin motar shi ya kunna mota, ya ja motar yana kallon Marco Polon da yaran shi ke ciki suna kallon ƙananu ƙananu na masa baibai. Da sauri ya ɗauke kai ya fito, yana so ya yi wa security magana akan ya sallame su, ya kasa don kuka kawai zai ya wuce ya yi hanyar gida. Bai ma mai gadi da kyau wani yanayi ba. Ikon Allah ne kawai ya iya kai shi gida lafiya. Bayan ya isa gida ne yana haki ya buɗe ɗaki, ko rufe ƙofar bai yi ba ya shigo yana haurawa. Ganin Ammi ba ta falo, ya nufi ɗakinta. Kujeran ɗakinta tana nan a zaune da takardu a gabanta cikin shigan alfarma. Jin shigowa ɗakinta ne ba sallama ta ɗago kanta, haɗa ido suka yi da Walid. Ganin yanayin da yake ciki ne yasa ta tsare shi da ido baki a buɗe. Walid cike da zuciyar shi da ke masa ƙuna da wani irin nauyin da yake ji cikin wani yanayi na signing ɗin yaro wanda yake nan zai kawo mahaifiyar shi ƙara idan an cuce shi a waje, ce, "Am, am, am." Kasa magana ya saboda yadda zuciya ta kumburo mishi. Ya taho da gudu ya faɗa jikin Ammi kawai ya fashe da wani matsanancin kukan da tunda ta haife shi bai taɓa irin shi ba. Cikin kuka ya ce, "Ammi, mutuwa zan yi. Amma dama haka ake ji idan aka maka sharrin da baka aikata ba kuma baka da hanyar da zaka kare kanka. Ammi, ba gaskiya ba ne. Ammi na, dan Allah, na taɓa raping na any yarinya tun da kika haife ni? Ammi, ta yaya za a yi na yi raping mata ba ɗaya ba, ba biyu ba, har mata guda takwas? Na yi raping mata guda takwas." Ya fashe mata da kuka. Ammi ta kasa bayani, ta kasa fahimtar yadda jikinta ke bari, tana jin zuciyarta na bugu. Cikin kuka sosai in ce, "Ammi, please don't let them take my yaran gidan marayu na duka. This is what I dedicated to my life to. Ammi, ina son gidan marayun nan with every part of my life. Ammi, kinga, kinga." Daga nan magana ta gagara sai dai kuka da yake yi. Ammi duba ta yi duk da tana fushi da shi. Dafa goshin shi ta yi, ganin jikin shi yayi wani irin yanayi, ta share masa fuskansa ta ce, "Walid, me ke faruwa? Calm down, kamin bayani da kyau. Su waye suka maka sharrin raping?" Kuma hannun Ammi da ke fuskan shi ya kama game ce, "Amma please tell me, ki gaya min gaskiya, ni bad person ne? Kin san ni sama da kowa. Ammi, me na yi wa Arham? Ammi, me na yi masa da zai yi mini haka? Me na yi wa Arham? Ya buɗe gidan marayun shi, ya sa an rufe nawa, sannan an kwashe yaran gidan marayuna duka, an min sharri da ƙazafi. Ammi, ban san yadda zan yi ba." Kasa jure yadda Walid ke kuka ta yi, duk juriyanta sai da ta yi kuka saboda yadda zuciyanta ke ji. Duk da bata ji labarin shin ba, amma a iya bayanin da ta ji ta fahimci abin da Walid ke son faɗa mata. Cikin wani murya da tsantsar tausayi na uwa da ɗa ta ce, "Walid, Arham ne ya yi maka haka? Ya cutar da kai fiye da tunani, ka kasa fahimta ne." Ya gyaɗa mata kai yana wani kuka ya ce, "Ammi, wai na yi raping na mata guda takwas, na yi wa mata fyaɗe ba kaɗan ba. Ammi, tun tashi na na taɓa yi ma wata fyaɗe ne?" Girgiza masa kai ta yi tana jin jan majina, tana ƙoƙarin hana kanta kuka tare da share masa hawayen shi. "Walid, ni na haife ka kuma na raine ka, na san waye kai, sannan na san abin da zaka iya yi da wanda ba za ka iya ba. Na san ba za ka taɓa yi wa wata yarinya fyaɗe ba, ba za ka yi ba. Arham ne ya maka sharri kuma ya yi wa kanshi. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Ka daina zub da hawayenka a banza. Taho nan, Walid ɗina." Ammi ta kama kanshi ta ɗora kan ƙirjinta tana bubbuga bayan shi alamar rarashi. Tan kafin ta ji full labari dole sai ta kira Baba Iyami tukunna, Mama Iyami. Take kuwa tana riƙe da shi take jin yadda yake sauke ajiyar zuciya, ta fahimci bacci. A hankali ta gyara mishi kwanciya kamar jariri, ta kwantar da shi kan kujera kawai tana kallon idanun shi da suka kumbura saboda kuka. Fiskan shi yayi ja, lips ɗin shi yayi ja saboda tsabagen kuka. Tashi ta yi ta ɗauko wayar ta jawo bargo ta lulluɓe shi, ta nan kira namban Mama Iyami. Ringing ɗaya ta ɗauka. Mama Iyami za ta fara surutu, amma ta tsare ta da cewa, "Please Mama Iyami, iya abin da ya faru nake so ki sanar da ni. Me ya faru? Ba na son surutu, kaina na ciwo, ina jin ki." A hankali Mama Iyami ta mata bayanin abin da ya faru, har kuma inda ta ba ta bayanin adireshin gidan da ya ba su yanzu suna gidan. Shiru kawai ta yi tana jin Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode, zan sa a kawo muku kayan abinci saboda ku dinga girki." "To Hajiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sannan Allah ya fidda Walid, ya wanke shi daga wannan sharri." Ta katse waya kawai, ranta yayi mugun ɓaci. Ta kira mom, tana ɗauka ta ce, "Ki zo gida yanzu nan." Katse waya ta yi, direct ta kira namban Vice President na Najeriya, Osijoban. Ringing ɗaya, a na biyu ya ɗauka ya ce, "Barka dai Hajiya." "Hello, don't call me Hajiya, Osijoban." Ammi ta yi magana da fushi sosai, zuciyarta ta farfasa da zafi yake. Ta ce, "After all, duk abin da na yi maka ban ji ƙyashi ba, na ɗauki kuɗaɗe na baka domin kamfen ɗinku, because my late husband kafin ya rasu, saboda tsakaninku ni ma na yi maka haka. Da ranka da lafiyarka za a yi wa ɗana sharri, sannan a kulle masa gidan marayu, kuma ka yi shiru. No, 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 I'm disappointed and heartbroken, Osijoban." Ammi ta yi magana tamkar za ta yi kuka. Cikin sanyin murya Vice President ya ce, "Listen to me, Hajiya, ina shirin kiran ki kenan fa kiran ke shigo wayana. As I'm talking to you now, yanzu haka case ɗin ya shigo ofishina. Ministry of Women sun zo suna bayani akan haka, suna da wannan iko su kulle gidan marayun nan da yake haka harka ne na marayu, kuma harka ne mara kyau. Da na ga gidan marayun ɗana ne Walid, raina ya ɓaci ba kaɗan ba. Na sa ma a ce wa ministan ina son ganin ta yau yau ɗin nan, ba gobe ba. And I will promise you one thing, ki bani lokaci saboda dole sai an yi bincike. Ba zan iya kai ba zai yiwu kawai na ce ba za a yi bincike ba, amma ki bani 30 days, na miki alkawari za a buɗe masa gidan marayun shi. Da a ce na san kan case ɗin kafin su yanke hukunci da na hana, amma yanzu dole ne sai na yi bincike. I will do everything in my power domin na buɗe masa gidan marayunsa. For now, ki kula da shi Hajiya, take care, sai gobe." A hankali ta cire waya daga kunnenta sannan ta ajiye. Tana so ta kira maman Arham, sai ta ga enough, su ma kansu dole ne hakan za su yi, but ta yi alkawari za ta yi maganin Arham. Tana cikin tunani mom ta buɗe ƙofa ta shigo riƙe da haɗaɗɗiyar jakanta mai kyau. Tana ganin idanun Ammi ta fahimci tabbas da wani abu ya faru. Ta ƙariso kujerar da take ta zauna, tana kai hannunta kan wuyan Ammi. "Adda, baki da lafiya ne? Me ya same ki idon ki suka yi ja haka? Kuka kika yi?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Idan da zan ga Arham a yanzu, da ba abin da zai hana ban kashe shi ba. Ya sa an rufe gidan marayun Walid tare da wani sharri." Da sauri mom ta ce, "What?" Gyaɗa mata kai ta yi cike da cizon lips ɗinta da ta yi, ta ce, "Not just that, ya haɗa wa ɗana sharri kala-kala, ciki kuwa har da sharrin ya yi wa 'yan mata takwas fyaɗe. Can you believe yaran nan wai suka fito su ma suke maganan wai Walid ne ya musu fyaɗe da gaske a gaban kowa?" A hankali mom take nana ta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kallon ta kawai ta yi ta ce, "An ce Walid na sai da yara bayan fyaɗe, yana fidda yara waje yana sai da su. An kwashe yaran gidan marayun duka an mai da su wadda Arham ya buɗe sabo jiya." Kasa magana ta yi na wani lokaci, kallonta ta yi, jikinta ya yi mugun sanyi fiye da yadda take tunani. Cikin yanayi na damuwa ta ce, "Ban taɓa son abotansu da ɗana ba daidai da rana guda. Ke ne kike ta ma nacewa, kike ta mini magana tun da ɗana na son shi. Ba na iya wani abu na ƙyale su saboda haka. Gabaki ɗaya ya yaudare shi, ya yaudari Walid ba kaɗan ba, ya yi amfani da raunin Walid, ya yi amfani da komai nasa ya cutar da shi." Ta yi magana tare da girgiza kai. A hankali ta miƙa hannunta ta kama hannun Ammi ta ce, "Listen to me, na san halinki sosai. Halin yanzu haka zuciyarki tana kitsa miki abubuwa da dama. I want you to calm down, Ammi. Ba a rama mugunta da mugunta, ba a rama cuta da cuta, ba a rama sharri da sharri. Yanzu haka duk inda Arham yake yana tunanin, ba ma haka ba, yana expecting zuwan mu don ɗaukar fansa ko rashin mutunci. Ki haƙuri, kina jina? Wannan karo ki saurara, tunda dai Allah ya nuna mana waye shi, ya buɗe mana ido, har ma da Walid ɗin mun san waye Arham ɗin. So don haka mu bar shi da Allah. Duk abin da ya ma Walid kan shi yayi wa. To ni abin da nake so, Walid ya haƙura da gidan marayu. Duk da abin da yake yi, akwai hanyoyi da dama da zai yi domin mahaifinsa ya samu lada, ya koma asibiti ya aiki, ladan zai kai ga mahaifinsa. Ya bar Arham da halin shi, yana can kan shi ya ci amana, ya manta da abin da ya masa. Move on ma, ga yaron can, yaron shi san suna jibi suna, ya kamata ya je ya gansu. Ki haƙuri Adda." Shiru ta yi tana kallon mom, ko kaɗan ba ta so ta haƙura, tana so ta gwada wa Arham iyakan shi, amma kuma tana tunani maganganun da mom ta faɗa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shikenan."
Ta jinginu da kujera ta limshe ido tana tunanin abin da Arham ya yi ma Walid, wadda ni ma tunanin hakan ya sa na dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Amma gaskiya ba tare suke ba, dan sai na huta, ni ma raina ya ɓaci.